So I just found out that Valentine's Day ya faɗo ranar Lahadi, Sunday, which is weekend. So now this is a short, will I call it announcement? No, it's not an announcement. It's a simple advice. Let's just say it's a simple advice to girls. Girls, iyayena, married women. You see this Valentine, eh? Don't listen to them. Hmm? Sun yi wayo wai sun buɗe wani group wai mai wai Stingy Men Association ko saboda sun san Valentine ya kusa. Idan ba haka ba, me yasa wai daga December zuwa January aka fara wani magana wani Stingy Men Association? Za ku ga Valentine na wucewa, Stingy Men Association ba za ku sake jin su ba, ba za ku ƙara jin su ba. Wai wani Stingy Men Association. To mu ma mun buɗe namu organization ɗin. Eh, Stingy Women Association. Mene ɗayan sunan ma ba zan faɗa ba. Okay, so simple advice. Ina wannan Sunday Valentine ɗin. Kar ki yadda ya miki wani ƙarya ya ce wai akwai wani business meeting no zan je, ko kuma a'a, akwai meeting ɗina da friends ɗina, ko kuma a'a, akwai wani family meeting da zan je, kaza kaza kaza, saboda weekend ne za su muku duk ƙarya da za su muku, kar ku yadda. Idan meeting zai je, bi shi. Idan business meeting ne zai je, ki zama PA shi, ki bi shi. Ehe. Ehe. Idan kasuwa zai ce miki zai je, ki ce, "Ah baby, yau Valentine ne, ina son in bi ka kasuwan nan. Yau zan je in taya ka wannan abin da kake a kasuwa. Zan je in rubuta maka." Just go and be secretary for that day. Ki je ki rubuta mishi ya debit and credit ko me ake cewa accounting. Eh, ki je ki zama mishi PA. Idan office ne, ba na san ranar Sunday ba full working day bane ba. Ba working day bane ba ma ba. Kawai wani in aiki ne da gaske aikin zai je ɗan kaɗan ne, to ki je ki bi shi ki taya shi aikin. Ki dawo ki zo ki mishi girki ku yi Valentine ɗin a gida. Ehe, kar ki yadda ya ce miki zai tafi wani waje Valentine. Single girls are not smiling, no. Kun ga abin da suke yi? One girl will just carry him and take him somewhere like that. Ki bi shi ku je ku yi Valentine ɗin nan tare. Eh, a je a celebrate love ɗin nan. Idan ba a yi da ke ba, za a yi da wata. Shine gaskiya. Saboda idan shi baya son mata, wancan wacce take wajen za ta sa shi su je wani wajen su je su yi Valentine ɗin. Ke ki bi shi duk inda zai je ranar Sunday nan. Idan ba haka ba kuwa, ya zauna a gida ranar Sunday, dama ba working hours bane. No dey dull. My fellow women. Me na sani? No dey dull, I beg. Ehen. Catch him. If it's your boyfriend kuma, just follow him anywhere, jare. Ask him for this. Ce mishi ya saya miki bone straight. Idan ba zai saya miki bone straight hair ba, to ya zauna a gida. Ku zauna ku yi Valentine ɗin a gida. Ko kuma second shawara for single girls. Idan ya miki ƙarya, ya fita ya ce zai je wani meeting ko wani business relationship, wani business meeting zaka je ranar Sunday? Married men ma, I understand. Yeah, because they are much more occupied, busy, much, and they feel much too mature to do all these things. But singles, catch his ass down, bitch. Oh, I'm sorry to use that. I'm sorry. So, second advice, if he said he's not going to go out with you, fine. Go hang out with your girls. Hang out with your friends. It doesn't have to be him anyway. Hang out with your friends. Do something with your life, okay? You have a life. Show him that you have a life outside the building, outside the you and him building. Go and hang out with your friends. Go and hang out with your G's, you know? Idan ki nuna mishi haka, da gudu zai zo neman wanda kike ku je Valentine ne. Idan ya nuna miki zai je wani waje je celebrating Valentine, ki ce, "Okay, okay, no problem. Go." Ba faɗa ba komai. Go and hang out with your girl. Just tell him you're going to hang out with your friends. Don't even tell him ‘yan mata ne ko maza ne ba, don't tell him that. He's going to be confused and then zai bi ki. Za ki ga idan ya tafi, ya kira kin ce, "Babe, I went to celebrate Val, I went to hang out with my friends." Kar ki gaya mishi ko namiji ne ko mace. Za ki ga da gudu zai ce ina kike, zai zo ya same ki inda kike kuje ki celebrating Valentine. That's one little secret. I'm just saying this for the girls though, okay? And guys, what will I say for you guys?
You're the guy, you're the man. Just be yourself. And then idan ta maka ƙarya, ta ce za ta je wani waje, ita mata ta celebrating Valentine da wani, ka ce mata okay, just say okay, okay? And call her anjima and tell her you went to hang out with your friends, kai ma kaka ce mata with your guys. Amma mu mata mun san ba zai dame mu ba, because it's our world. It's not a man's world, it's the woman's world. So I love you guys. Mwah, mwah.